Shari'u irin wannan akwai buƙatar a ringa ba su priority sosai. Idan aka samu case irin wannan mai tada hankali, to a ba da wata ɗaya za a iya gama duka wannan shari'a in ana so. Kuma shari'a da alkali da lauyoyi duka za su iya yin wannan, su ce sun ba kowa 'yan kwanaki. Mun sha zuwa mu gama kisa-kisai masu shaidu gwammai a cikin abin da bai wata ɗaya ba, inda an yadda daga kowane ɓangare a abridging time, a yi duk abin da ya kamata a zuwa yi. So za a iya yi a gama duka, kuma wannan za a iya yin sa a wato a level din ita High Court din da Court of Appeal da Supreme Court, za a iya yin wannan. A taƙaice zan iya ci maka abubuwa ne guda biyu zuwa uku. Na farko dai akwai tsarin tafiyar da shari'a da kuma shugabanci da kuma siyasa. Duka wannan abubuwa suna da ruwa kai tsaye da abin da ke faruwa ko a halin da muka samu kanmu a ciki yanzu. Kaga dai tsarin shari'ar mu shine ko mutum ya amsa laifi irin wannan, to dole ne sai an bi matakin shari'a gaba gaba gaba, saboda a Najeriya ba kawai iya substantive justice ake yi ba, har da ma technical justice. So wani lokaci ana ƙoƙarin ko da ga abin ka san shi haka ne, abu ne kaman ɗauko shi zaka ka ajiye shi a inda ya kamata, to idan baka ba hanyar da ya kamata gurin ɗauko abin ba, shi ma yakan zama matsala. Kuma wasu lokuta akan samu mutane a marasa tsoron Allah su iya bin amfani ta wani lam'a da aka samu a cikin harkar tafiya da shari'a. Ko da mutum ya san abu ya faru, sai ya amfani da wannan lam'ar da aka samu domin juyar da shari'ar ko kuma a frustration ɗin ta gabaki ɗaya. So saboda haka wani lokaci za ga ana tsaya ba abubuwan daki daki, tsarin shari'ar namu ne a haka. To amma kuma ka iya cewa inda ana so za a iya yin duka irin wannan shari'a a cikin lokaci kankani idan duka wanda suke da alaƙa da shari'a sun ga dama. Wannan kuma ya shafi lauyoyi da alƙalai da duka wanda suke da alaƙa da abin, har da 'yan sanda masu bincike da sauransu. Idan kowa ya aikinsa akan yadda ya kamata kuma kowa ya aikinsa tsakani da Allah, za a iya yin wannan abin a yi shi a gama ba tare da an sha wahala ba. So kaga kenan dole sai an yi hakan. Shari'u irin wannan akwai buƙatar a ringa ba su priority sosai. Idan aka samu case irin wannan mai tada hankali, to a ba da wata ɗaya za a iya gama duka wannan shari'a in ana so. Kuma shari'a da alkali da lauyoyi duka za su iya yin wannan, su ce sun ba kowa 'yan kwanaki. Mun sha zuwa mu gama kisa-kisai masu shaidu gwammai a cikin abin da bai wata ɗaya ba, inda an yadda daga kowane ɓangare a abridging time, a yi duk abin da ya kamata a zuwa yi. So za a iya yi a gama duka, kuma wannan za a iya yin sa wato a level din ita High Court din da Court of Appeal da Supreme Court, za a iya yin wannan. Abu na gaba shine akwai siyasa, siyasa ta duniya kuma nake magana. Duka abubuwa da suka shafi capital punishment, zartar da hukunci na kisa, yanzu duk duniya musamman ƙasashen yamma za ga cewa suna ta ba da matsala wa ƙasashe da suke irin wannan ta hanyoyi da dama, hanyoyi da dama, ga cin bashi ko hanyar neman wani tallafi ko menene, duka za ga cewa ana saka irin wannan abubuwan a cikin sharuɗai na samun irin wannan abubuwa, da kuma ma kada ƙasa ta zama cewa an ware ta. Duk abubuwa ne da ake amfani da su wani lokuta gurin sagewa su shugabanni gwiwa. Bare ma yanzu muke ganin ƙasashe ana saka sanctions wa individuals, a saka takunkumi wa mutane ko ƙasa ko wasu alƙalai ko wasu gwamnoni da sauransu. Duk tsoron irin wannan yakan hana wanda suke da ruwa da tsaki gurin saka hannu a zartar da hukuncin nan, yana hana su su irin wannan abubuwa saboda siyasar duniya da kuma wato abubuwa da suka shafi conscience na su shugabannin kansu. Ba kowa ne yake da niyya ta ya tsaya abin da ya kamata ba. So factors ne da ɗan dama gaskiya. Shari'u irin wannan akwai buƙatar a ringa ba su priority sosai. Idan aka samu case irin wannan mai tada hankali, to a ba da wata ɗaya za a iya gama duka wannan shari'a in ana so. Kuma shari'a da alkali da lauyoyi duka za su iya yin wannan, su ce sun ba kowa 'yan kwanaki. Mun sha zuwa mu gama kisa-kisai masu shaidu gwammai a cikin abin da bai wata ɗaya ba, inda an yadda daga kowane ɓangare a abridging time, a yi duk abin da ya kamata a zuwa yi. So za a iya yi a gama duka, kuma wannan za a iya yin sa wato a level din ita High Court din da Court of Appeal da Supreme Court, za a iya yin wannan. A taƙaice zan iya ci maka abubuwa ne guda biyu zuwa uku. Na farko dai akwai tsarin tafiyar da shari'a da kuma shugabanci da kuma siyasa. Duka wannan abubuwa suna da ruwa kai tsaye da abin da ke faruwa ko a halin da muka samu kanmu a ciki yanzu. Kaga dai tsarin shari'ar mu shine ko mutum ya amsa laifi irin wannan, to dole ne sai an bi matakin shari'a gaba gaba gaba, saboda a Najeriya ba kawai iya substantive justice ake yi ba, har da ma technical justice. So wani lokaci ana ƙoƙarin ko da ga abin ka san shi haka ne, abu ne kaman ɗauko shi zaka ka ajiye shi a inda ya kamata, to idan baka ba hanyar da ya kamata gurin ɗauko abin ba, shi ma yakan zama matsala. Kuma wasu lokuta akan samu mutane.
Marasa tsoron Allah su iya bin amfani ta wani lam'a da aka samu a cikin harkar tafiya da shari'a. Ko da mutum ya san abu ya faru, sai ya amfani da wannan lam'ar da aka samu domin juyar da shari'ar ko kuma a frustration ɗinta gabaki ɗaya. So saboda haka wani lokaci za ga ana tsayawa abu abubuwan daki daki, tsarin shari'ar namu ne a haka. To amma kuma ka iya cewa inda ana so za a iya yin duka irin wannan shari'a a cikin lokaci kankani idan duka wanda suke da alaƙa da shari'a sun ga dama. Wannan kuma ya shafi lauyoyi da alƙalai da duka wanda suke da alaƙa da abin, har da 'yan sanda masu bincike da sauransu. Idan kowa ya aikinsa akan yadda ya kamata kuma kowa ya aikinsa tsakani da Allah, za a iya yin wannan abin a yi shi a gama ba tare da an sha wahala ba. So kaga kenan dole sai an yi hakan. Shari'u irin wannan akwai buƙatar a ringa ba su priority sosai. Idan aka samu case irin wannan mai tada hankali, to a ba da wata ɗaya za a iya gama duka wannan shari'a in ana so. Kuma shari'a da alkali da lauyoyi duka za su iya yin wannan, su ce sun ba kowa 'yan kwanaki. Mun sha zuwa mu gama kisa-kisai masu shaidu gwammai a cikin abin da bai fi wata ɗaya ba, inda an yadda daga kowane ɓangare a abridging time, a yi duk abin da ya kamata a zo a yi. So za a iya yi a gama duka. Kuma wannan za a iya yin sa wato a level ɗin ita High Court ɗin da Court of Appeal da Supreme Court, za a iya yin wannan. Abu na gaba shine akwai siyasa, siyasa ta duniya kuma nake magana. Duka abubuwa da suka shafi capital punishment, zartar da hukunci na kisa, yanzu duk duniya, musamman ƙasashen yamma, za ga cewa suna ta ba da matsala wa ƙasashe da suke irin wannan ta hanyoyi da dama, hanyoyi da dama, ga cin bashi ko hanyar neman wani tallafi ko menene, duka za ga cewa ana saka irin wannan abubuwan a cikin sharuɗai na samun irin wannan abubuwa, da kuma ma kada ƙasa ta zama cewa an ware ta. Duk abubuwa ne da ake amfani da su wani lokuta gurin sagewa su shugabanni gwiwa. Bare ma yanzu muke ganin ƙasashe ana saka sanctions wa individuals, a saka takunkumi wa mutane ko ƙasa ko wasu alƙalai ko wasu gwamnoni da sauransu. Duk tsoron irin wannan yakan hana wanda suke da ruwa da tsaki gurin saka hannu a zartar da hukuncin nan, yana hana su su irin wannan abubuwa saboda siyasar duniya da kuma wato abubuwa da suka shafi conscience na su shugabannin kansu. Ba kowa ne yake da niyya ta ya tsaya abin da ya kamata ba. So factors ne da ɗan dama gaskiya.